Buna ku je ɗakin ki ta yi wanka. A barin ya kai ku Jinjin Special Hospital, ko ruwa ne sai su ɗaura mata su bata magani ko za ta ɗan ji ƙarfin jikinta. Mami, ɗaki na kuma kada ta je ta zan ɗaura miki mari, riƙe ta ku je. Kai, kira min Asabe ta je ta tsaftace can ɗakin. Haka ta kama ta tana yatsuna fuska suka tafi. Inna Talla ta ci gaba da magana. Ya shiga tashin hankali mara iyaka. Haka ne ta bashi baki ina bashi haƙuri kan cewar idan Allah ya nufa Abulle matar shi ce, sai ƙaddara ta bashi ita. Idan kuma ba matar shi bace ba, ya yi haƙuri, tun can haka Allah ya nufa. Ya yi addu'ar zaɓi na gari. Ganin yadda ni ma na shiga damuwa 'yan tsakanin ne ya sa ya daina tunkara ta da zancen. Ganin haka ya sa ni ma na kwantar da hankalina. Shiru ya sake ratsa tsakani. Inno kan na tsugunne kan ƙafafuwanta da suka gama yi mata tsami. Ta kasa magana sai sauraro kawai. Lokacin da Abulle ta fara zaga gidajen sallamar tafiya gidan aure, lokacin ne muka tabbatar da ta fita rabonmu. Ranar ya zo ya ce min sun haɗu da Abulle, ta faɗa mishi maganganu marasa daɗi. Ya kuma samu labarin tafiyar ta rangwangon a ranar. Tun da ya fita ban ƙara jin motsin shi ba har yau. Duk wanda na tambaya sai ya ce ya gan shi da kaya a leda, ya ce za shi garin Dagal aike wajen kawun shi. Ashe tafiyar kenan. Kuka ya ci ƙarfinta. Shi ɗaya ke gare ni, shi ke tallafa min saboda larura ta ta rashin ido. Yau an waye gari na rasa shi, ku kuma taku ɗiyar tana tare da ku. Ta sake rushewa da kuka. Hamisu ya yi hijira a soyayya. In na tallaki ya haƙuri, ban san komai game da wannan lamari ba. Kwanaki dai Muntari ya faɗa min Abulle sun tafi faɗa a dandali ita da Indo. Tun a lokacin na sa aka kira ta na hane ta da hakan. Ta kuma yi min bayanin dalilin faɗar cewar shi Hamisun yana zuwa gurinta. Tun daga lokacin ban kuma bi ta kan zancen ba. Ko auren nan da za a yi mata da amincewarta, ba wai dole za a yi mata ba. Sharce majina Inna Tallatai da hancinta. Bakin zaninta ta sa ta goggoge hancin kafin ta ce, Allah ya sauwaƙe wahala. Tsohuwa ta ga kwananta ya yi kusa. Ba nema tsakanin Indo da Hamisu. Shi ɗin dai wakili ne kawai, wanda aka cuta, ai shi ake ba haƙuri. Haƙuri kam ai ya zama dole. Wakili nawa kenan, Inna? Ɗan gidan kawun shi Salihu da ke Dagal ne ya ganta yake kamu. To shi ne fa shi Hamisun ke isar mata da saƙo idan ya je garin. Ya yi ƙoƙarin ya sanar ma ita Abullan amma ta ƙi sauraron shi. Haɓa Inno ta kama cike da mamaki da saurin yanke hukunci irin na Abullan. Amma ko Abulle ta yi wauta. Ban san dalilin ta na ƙin tsayawa ta saurari jawabin Hamisun ba. Mai hankali ai shi kan baza ruwa da damina. Karuwa ai ba ta kiwon kaza. Ki yi haƙuri, za mu maganta da mahaifin nata idan ya dawo. Da yardar Allah kuma za mu ta yi miki cigiyar shi, ko ba Abulle ai Hamisu ɗa ne a wajenmu. Sandar da ta fara lalube tana ɗauka ta miƙe tana faɗin, Allah ya jishe mu alheri. Amin, Inno ta amsa. Har ƙofar gida ta yi ma Inna Talla jagora. A nan ta kira ɗan rakiyar nata ya zo suka tafi. Ita ma ta koma ta ci gaba da aikinta. Ba dare bayan dawowar Malam Ili ya mata bangajiya da tambayar yadda ta baro mutanen Jinjin da yayan shi, ta sanar da shi duk suna lafiya amma ba su game da yayan ba, ya tafi aiki. Ta faɗa mishi irin 19 na arzikin da Hajiya ta yi mata. Godiya ya gami da yaba ma matar yayan nashi na halin ƙwarai da son kyautata ma jama'a. Oh, ni ko malam ka ji wani batu kuma, ta faɗa tana kama haɓa. Kallon ta ya ce, batu akan me fa? Batun ɓatan Hamisu ɗan gidan Inna Talla jikan Yawala mai gurguzu. I wallahi duk gari ya ɗauka, ko ina ka gifta zancen ake. Allah sarki, na tausaya ma halin da in nake ciki. Ɗazu bayan dawowa ta har ta ɗan ɗau lokaci ma a nan muna magana kan Abulle da shi Hamisu. Allah sarki, abin ai akwai al'ajabi. Yaro dare ɗaya ya ɓace ɓat kamar wanda aka yi ma kurciya. Wannan abu da mamaki. Wallahi kuwa ta sanar min da komai, ashe shi Hamisun ba neman 'yar gidan mai anguwa yake ba, ɗan gidan kawun shi yake zuwa mu aike wurinta, da Abullan ta gansa tare shine ta hau dokin zuciya, ya yi ƙoƙarin sanar da ita gaskiyar magana ta ƙi bashi haɗin kai, da ya bi ta ta ƙi sauraron shi shine ya gudu, wai ba zai iya ganin auren Abulle da wani ba. Ka ji shirman banza. Duk tarin matan garin nan na mai ludaya ba zai zaɓi wata ba sai Abuwa, wannan ai shashanci ne. Dama can ya yi niyyar shiga bariki ne kawai, ba wai rashin auren nata ba. Ba na ma son sake jin zancen nan daga bakinki, tun wuri ki haƙa rami a kan ki binne shi kafin gari ya ɗauka. To amma malam, mahaifiyar shi yaron fa tana cikin wani dakata da Allah. Ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Na faɗa miki ki yi gum da bakinki, ki taya ta da addu'a Allah ya bayyana shi kawai. Domin matuƙar zancen nan ya baza gari to ina mai tabbatar miki fita ma sai ya gagare mu. Ki bar mu dai mu ji da wanda ake yi mana yanzu. Muka toshe kunnuwanmu. Cikin marairaice fuska ta ce, shikenan, Allah ya bayyana shi. Ya yi mishi zaɓi da mafi alkhairi fakat amin. Ya kaɗa 'yar sharar shi ya fice daga gidan. Fadar mai anguwa, sarkin fada, yanzu ya kake ganin za a tsara lamarin bikin nan?
So nake a yi biki na kece raini. Kallon mai anguwa da yake ta mamula golo a bakinsa, ranka shi daɗe. Ai ka sa a je cikin garin Jinjin a lafto shinkafa a zo a dafa a bi gida-gida ana raba shi. Matuƙar aka yi hakan to fa ina mai tabbatar maka da cewar wannan biki zai kafa tarihi matuƙa a cikin garin nan da kewayen shi. Wangala baki irin a dole yana dariya ɗin nan, ga haƙoran gaba sama da ƙasa guda huɗu duk babu. Sarkin fada, shi yasa nake son zama da kai. Ga ka ƙarami sai iya tsari wallahi. Ai ranka shi daɗe, na fi kowa son kasancewa a zaman fadar nan. Murmushi mai anguwa ya ce, zama waje uku suna da amfani. Zama a makaranta, zama a mahauta, zama da a fada. Zama a makaranta ko baka yi karatu ba idan aka yi abin addini ka ji. A mahauta an fiɗa ko fince ka yi. A fada kuwa za ka ƙaru da maganar tsofaffi don nan ne matattarar magana. Gaskiya ne, ina ƙaruwa kam sosai a fadar nan. Nan suka ci gaba da tattaunawa. Leda biyu na ruwa Abulle ta sha da kuma allurai biyu. Bayan dogon artabu da aka sha wajen sa mata ruwan da tsira mata allurar. Ba kunya ba tsoron Allah ta zage ta ta zabga kururuwa tamkar wacce za a zare marai. Sai wajen ƙarfe 1 saura na dare aka sallame su. Shi ma dalilin matsawar da Lubna ta yi ma likita dan ba za ta iya kwana a asibitin ba. Ita ma Abullan tun da ruwa ya ratsa ta jijiyoyin jikinta ya saki ta ji ta ƙagu su koma gida dan ta gaji da kwanciya a gado mai tafiya. Ko yaya aka ɗan muskuta sai ka ga gadon ya matsa, kamar ba ita ce ɗazu aka sha gwagwarmaya wajen sanya ruwan ba. Gari ya yi shiru sai ka ce ba wani ɗan adam da ya wuni yana zirga-zirga a wajen. Tituna ma ɗaiɗaikun ababen hawa ne ke giftawa. Ba ka jin motsin komai sai kukan kwaɗi da wasu ƙwarin. Ƙofofin gidaje ma a rufe, haka ma shaguna, sai dai a wasu ƙofofin gidajen da yake mallakin gidan almajirai za ka iya hango su shimfiɗe kan tabarma suna ta sheƙa barci, wasu kuma a ƙofar shagunan mutane. Tunda suka fara tafiya waje ɗaya ne kawai suka ga mai shayi da wasu tsirarin mutane da ba su wuce su uku ba. Dare kenan mahutar bawa, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Hakan ce ta kasance. Hamisu ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ke kwance a ƙofar wani shago a tsakiyar bencin da aka tokare ƙofar shagon bayan an rufe shi da kwaɗo. Tun ranar da suka yi sa'insa da Abulle ya tattara kayan shi ya bar mahaifar shi ya fita neman kuɗi don huce takaicin abin da Abulle ta yi mishi. Yana da yaƙinin kuɗi ta bi, shi yasa ta amince da auren mai anguwa. Inda yana da su da yanzu suna tare. Ya shigo cikin garin Jinjin ba tare da ya san kowa ba. Hasali ma karo na farko kenan a tarihin rayuwar shi da ya taɓa zuwa. Sosai ya ga bambanci da garinsu. Kowa a nan harkar gaban shi yake yi. Idan za ka wuni baka samu ɗigon ruwa ka jiƙa maƙoshinka ba, ba mai baka. Ba su damu da kai ɗin baƙo ba ne. Ya saba gani a garinsu idan aka yi baƙo an rinƙa ina a saka shi kenan. Kwanan shi 2 yana garari a cikin tasha. Ganin 'yan kuɗaɗen shi na shirin gangarawa su bar shi yasa ya nemi mafita daga wajen wanda suke kwana kullum a tsakiyar motocin da ake aje su idan dare ya yi. Gauta yake kasawa a tire ya yi ta yawo kan titin yana siyarwa. Shi ne sana'ar da Hamisu ya fara yi. Yau kwanan shi 2 kenan da ya fara sana'ar, sai dai yanzu ya bar cikin tasha ya dawo kwana ƙofar wani shago. Har ya fara tunanin canza sana'ar domin yau ba ƙaramin galabaita ya yi ba da zafin rana, sai dai kuma baya da wani isasshen jarin da zai kama wani sana'ar. Juyi kawai yake yi, sam barci ya ƙi ya ɗauke shi, sai ma wasiƙar jakin da yake ta karantawa. Allah sarki innata, ko yanzu a wani hali kike? Ki yi haƙuri na tafi na barki ba tare da izinin ki ba, na tafi na barki ba tare da tunanin larurar makanta da kike fama da shi ba. Ban yi hakan domin in sanya ki a damuwa ba, sai don sama wa zuciyata mafita. Inna, ba zan iya zama cikin mai ludaya a ɗaura wacce nake so aure da wani ba. Zuciyata ba za ta gaza ganin hakan ba inna. Ki fahimce ni, zan dawo gare ki nan ba da daɗewa ba, zan dawo, zan dawo. Maganar da yake yi kenan a hankali cikin sautin kuka, zuciyar shi kuma na ƙuna. Barci sosai Abulle ta sha akan lafiyayyen gadon da ya sha shimfiɗa, ba kamar gadonta da aka yi shi da yayi aka ɗinke shi da buhu ba. Ke wai ba za ki tashi ba ne? Lubna ta faɗa tana daka mata duka a sangalan ƙafafuwanta. Tashi tai tana miƙa tana hararar Lubnan da gefen ido, don ba ta so tashi yanzu ba. Lafiya kika tsare ni da ido, ko ba ki gama wartsakewa ba ne ba? Wannan baiwar Allah akwai buhun masifa. Ina ga da ita ke da gidan ma ko wuni ɗaya ba zan yi ba, ta faɗa a zuciyarta. A fili kuma ta ce, ras nake, Allah na tuba ma, ai ina ga na fi ki lafiya. Ta ƙarashe maganar tana sauka daga kan gadon. Zaro ido Lubna ta yi, me kika ce? Ta tambaye ta. Cewa ne ai yanzu ko garin nan aka ce in zagaye da gudu zan iya. Tsaki tai ta koma ta kwanta a cikin kujerar da ke cikin ɗakin. Ina kuma zaki je? Ban ɗaki zaki shiga. Akwai sabon burushi da makilin na ajiye maki. Burushi, makil.
Su kuma su waye hakan? Ta tambayi zuciyarta yayin da ta nufi ƙofar banɗakin. Duk duba-dubanta ta yi bata fahimci komai ba, dan banɗakin cike yake da shirgi. Ta a baki ta ce shi ma banɗaki sai an yi mishi jere tsabar samun waje. Wannan kwalayen idan na samu na jera su akan sif ɗina ba ƙaramin kyawu za su yi ba. Ta ƙarashe maganar tana murmushi. Ce maki aka yi ana magana a toilet ne kam? Daga can ta ji Libna na mata magana. Oho miki kuma, ni na san wani toilet ne, ta faɗa a hankali. Sannan ta ɗauro alwala ta fito, kawai ki goge baki ki yi alwala shine kika zauna surutu. Turo baki ta da yatsuna fuska haɗe da hararta ta gefen ido. Ta tsani masifa, da alama wannan mai farar fuskar kamar shinkafar ba za su zauna inuwa ɗaya da ita ba. Yo, na ga dai alwalar haɗe take da wanke baki, kuma duk na yi sallah zan yi yanzu. Kina nufin baki yi burushin ba? Yadda ta zaburo kai ka ce a shari'a abullan ta yi mata. Magana ta gaskiya ma ni ban san su ba. Ta ba ta amsa tana sanya hijabin da ta gani kan sallayar ta tada iƙama. Shiru ta ganin ta fara sallah, zuciyarta cike da tunanin wai bata san man goge baki ba. To su da me suke wanke bakin? Ina kwana? Shine kalmar da ya katse mata tunanin. Kallonta tai tana naɗe hijabin, ba dai kin idar da sallar ba ne? Ita ma kallonta tai, na idar mana. Malam, raka'a biyu fa zaki ba ɗaya ba. Kallon rashin fahimta ta yi mata, to ai biyun na yi. A hakan kafin kiftawar ido da buɗewa har kin dungura kin tashi da aiki. Wannan shi ake kira 'yar mabi ba yawa sai lada. Ya tsina fuska ta yi, ko ma 'yar waye ke kika sani. Ƙofa ta nufa da niyyar fita, tambayar da ta jeho mata ya sa ta tsayawa. Na ce ina za ki je? Ta sake maimaita mata tambayar. Zuwa gaida masu gidan in kuma ci abinci. Baki goge bakin ba ne za ki ci abinci? Cikin jin haushi ya sa ta ce, wani burushi da makili da kike faɗa ma ni ban san su ba. Fuska cike da mamaki da kuma ɗan darawa da sunan da ta kira abin goge bakin ta ce, to da me kuke wanke baki a can? Gawayi da gihiri muke dangwala a jikin soson buhu mu yi ta gogawa a haƙoran. Nan gidan ko ban ga alamar murhu ba balle in samu. Bata ce komai ba ta miƙe ta nufi ban ɗakin. Sai da ta kai ƙofa sannan ta sa hannu ta ya fito ta. Makilin ɗin ta matsa a jikin burushin ta miƙa mata. Ki dirje duk wani lungu da saƙo na cikin bakinki har kan harshenki. Tana gamawa ta fice ta bar Abulle a ban ɗakin. Wannan akwai shegen iya yi. Inda ita ke da gidan ina ga ko wuni guda ba zan yi ba za ta kora ni gi. Wai wa ya faɗa miki ana magana a ban ɗaki? Shiru ta yi ba amsa. Ta ɗau tsawon lokaci tana tunanin yadda za ta zura wannan abin cikin bakinta. Tsoro ma take kada kifiyoyin robar su caccake mata da shi. Lakatar man goge haƙoran ta yi, wani yaji-yaji zaƙi-zaƙi ne ya gauraye mata a baki. Tas ta shanye makilin ɗin kan burushin ta sake ɗauko gudar makilin ɗin ta rinƙa matsowa tana sha tana jan yaji. Idan ta ja sai ta ji iska mai sanyi yana hura mata cikin baki. Mazauni kika samu a ciki ne kam? Libna ta watso mata tambaya daga can. Zabura ta yi, gani zuwa. Da sauri ta zura magogin cikin bakinta ta dayi yadda ya samu ta ɗauraye bakin ta sake tatso man ta lashe kafin ta fito. Au, duk wannan zaman naki ba wanka kika yi ba? Wanka kuma da sassafen nan kamar wacce ta yi fitsarin kwance? Jiya ma ai na yi wanka kafin mu taho nan. Ikon Allah, kenan a can ba kullum kuke wanka ba. Wanka kullum wa ga kwaɗi? A fili kuma ta ce, ina muka ga ruwan da za mu yi wankan kullum? In je ki ta fice don dama ta gaji da yawan tambayoyin nan kamar a gaban alƙali. Ta jima zaune a falon ba kowa sai Lantana mai aiki da ke share-share da goge-goge da kuma TV da ke ta aiki shi ɗayan shi. Gajiya da zaman ta ga kuma yunwa da ya dame ta. Baba, don Allah an gama abin karyawa ne? Ta tambayi Lantana da ke goge TV. Abinci a yanzu ƙarfe 8:30 ai da sauran lokaci 'yan nan. Da yake yau duk suna gida sai ƙarfe 10 ko 11 za su fito karyawa. Ki koma ki kwanta ko ki je ɗakin girki ki samu wani abin ki ɗan taɓa. Langaɓar da kai ta yi ta kwantar kan kujera ka tana faɗin, na shiga uku, wallahi zan iya mutuwa da yunwa idan na kai wannan lokacin. Kallo Lantana ta bi ta da shi ta ce, ki shiga ki samu Saude mai girki ta baki ruwan shayi mana. To kawai ta ce ta miƙe jiki ba ƙarfi. Sannu da aiki inna. Jiyowa ta ta kalli mai yi mata sannan. A'a baƙuwar mu har kin tashi ne? Ina kwana lafiya, yaya jikinki da sauƙi? Don Allah akwai abinci, yunwa nake ji. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wai gashi yanzu nake ɗaurawa, ko in haɗa miki shayi ne? I, ta amsa da sauri. Tana tsaye a wajen ta haɗa mata a wani ƙaramin kofi ta miƙo mata. Karɓa ta tana godiya a fili. A zuciyarta kuma haushi ne ya gama rufe ta. Wannan ne wai ɗan abin da zai riƙe ni har wani lokaci? Alƙur'an fitsari ɗaya zan yi in zubar da shi. Kafa kai ta yi ta kurɓe. Da wannan gara ruwa ma wallahi ban ji komai ba ni kam. Ga kofin, na gode. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Da fatan kuna jin daɗin wannan littafin.